'Yan Najeriya na ci gaba da mayar wato da martani kan barazanar shugaban Amurka Donald Trump na ɗaukar matakin soji kan Najeriya bayan zargin gwamnatin ƙasar da kyalewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Barazanar Trump ta zo ne bayan sanya Najeriya a matsayin ƙasar da ke da matuƙar damuwa saboda zargin take 'yancin addini, zargin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya watsi da shi, yana mai jaddada cewa Najeriya ƙasa ce da ke kare dukkan ɓangarori ba tare da nuna bambancin addini ba. To sai dai a cewar shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan reshen arewacin Najeriya, Reverend Joseph John Hayab, kowa ya san halin da Kiristoci ke ciki a Najeriya.
Kungiyoyi da yawa na 'yan ta'adda sun taso a ƙasar nan, sun ci mutuncin Krista, su zo su ƙone church, su kashe fastoci, su kashe mutane, suna nuna suna jihadi ne. Sai yau wani ɗan Najeriya ya ce mun bai sani ba, tunda mun yi ta kuka ba a ji ba. Sai Allah ya sa wasu sun ji suka taso suka ce a'a, a daina.
Sai dai kuma a nata ɓangare ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam na ganin babu wani ɓangare da matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya ta bari. Farfesa Khalid Aliyu shine sakataren ƙungiyar ta ƙasa.
Ana kashe Kirista, to ba a kashe musulmi ne? Kuma tsakani da Allah, tsakanin musulmi da kiristoci a fi kashewa? Musulmi aka fi wato kashewa. Ka san shi musulmi, addinin mu ya hana mai ƙarya, ya hana mai sharri, ya hana mai yarfe. Shi yasa farfaganda ba inda za ta je. Ita ƙasar Vatican da take shugabancin kiristocin da ya fi a duk faɗin duniya da ta ce ƙarya ne.
Najeriya dai ta daɗe tana fama da matsalolin tsaro a ɓangarori da dama waɗanda masana suka yi ittifakin cewa rayukan Kiristoci da Musulmai duk na salwanta, yayin da ake ɗiga ayar tambaya kan yiwuwar aiwatar da barazanar ta shugaban na Amurka kan ƙasa mai cikakken iko irin Najeriya.
Ta duk dai dangane da wannan batu, fadar shugaban Najeriya ta fitar da sanarwar da ke nuna cewa wasu 'yan lokuta a nan gaba shugaba Bola Tinubu zai yi ganawa ta musamman da Donald Trump na Amurka don warware wannan zargi game da kirsan kiristocin a cikin ƙasar ta yammacin Afirka. Wani sako da Daniel Bwala, mashawarci na musamman ga fadar shugaban Najeriya, ya wallafa a shafinsa na X ya ce ganawar shugabannin biyu za ta mayar da hankali kan sabanin fahimtar da aka samu kan ainihin halin da Najeriya ke ciki. Ƙasashen Najeriya, Faransa da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai sun kulla yarjejeniyar fin euro miliyan 10 da nufin bunƙasa harkar samar da magunguna a cikin gida, matakin da ake ganin zai haɓaka sashen samar da magani da ma sashen lafiyar ƙasar ta yammacin Afirka. A wannan Litinin ne ɗan takarar da ya zo na biyu a zaɓen shugabancin ƙasar Kamaru, Issa Tchiroma Bakary, ya buƙaci al'umma su kasance a gidajensu tare da ƙauracewa harkokin yau da kullum don nuna rashin amincewa da abin da ya kira magudin da aka tafka da kuma sauya sakamakon zaɓen da ya ce shine ya yi nasara. Shin ko waɗanne irin matakai jama'a suka ɗauka, musamman tanadin abinci da sauran kayayyakin buƙata gabanin fara wannan kulle na tsawon kwanaki 3? Ga rahoton da wakilin Wada Alhaji ya aiko mana daga birnin Yawunde.
A wani muhimmin jawabi ga al'ummar ƙasar Kamaru, madugun 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary ya yi kira da a gudanar da yajin gama gari, inda ya sanar da a fara yajin daga ranar 3 ga watan Nuwamba 2025 zuwa ranar 5 ga Nuwamba 2025. To wai ko wannan kira zai samu karbuwa ga jama'a? Amsar da na nemi inji daga bakin wasu 'yan Kamaru, inda ra'ayin ya bambanta.
E to, lalle wannan abu ba za ta samu karɓa ba dai. Daga yau gwamna ya fito ya daɗa shela, ya gaya ma kowa, ya ce kowa ya buɗe kantinsa.
Wannan umarni kan mu kan ba za mu iya yadda da shi ba, za mu fito mu yi sungullan mu, shine kawai gaskiyan magana.
Shaida wasu ba haka suke ganin lamarin ba.
Mun tsayar da duk wani hada-hadan mu, motocin mu mun tsayar, mashin mu mun tsayar, sana'ar mu mun tsayar, za mu bi umarnin shi har illa ma sha Allah.
To yanzu dai muna jira yadda abin ke kammala. Duwala kan ta wani shashin kam je Abuja yiwu, amma ta Yawunde nan kam ba abin da ce faru.
To wai kowane matakai jama'a suka ɗauka don kasancewarsu da tanadin abinci?
To waɗannan kwanakin da za su zo mun ɗan tanada abubuwan mu, 'yan su tumatur mu, ɗan su kifin mu, ɗan su naman mu, ɗan daidan ƙarfin mu muka ɗan tattanada dai. Muna jira mu ga abin da Allah zai kasance kuma.
Mun sayi nama, mun sayi shinkafa, shine ƙarfinmu, amma komai ya tsada, albasa, tumatur, mai, duk mun ɗan sassaya mun ajiye.
Wannan kira na yajin gama gari ya zo a cikin wannan mako da ake shirin rantsar da shugaba Paul Biya ranar 6 ga Nuwamba 2025.
Wada Alaji, yawun da ya rafi.
To mahukuntan Nijar sun kame wasu 'yan jarida biyar bayan gabatar da wata muhawarar kai tsaye a gidan talabijin, inda uku daga cikin 'yan jaridar aka kama su da laifin tattaunawa kan kawancen tsaron ƙasar da Rasha. Wasu biyu kuma aka ta su gidan yari, ko da yake an bayar da belin.